Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Min wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gama wannan duniyan lafiya. Kuma rayuwan ya yi kamar mafarki, kuma shi mutum ya saya da gaske ya abin da zai cece shi a nan duniya da lahira. Babban abun shi ne kada ta Allah da bauta. Mutane da yawa sun kauce hanya a yanzu. Za ga mutum na magana cewa shi musulmi na ma bai ma sai musuluncin ba. Ya kwaso wayansu halittu ya mai da su Allah, kuma ya san shi kansa ya san kare yake yi. Bayan da mutum yake da hankali yana da tunani, yanzu shi bawa bai halce komai ba, ya zama shi ne yake da hanya da a daidaita shi da annabawa, a kai shi gaci, a kai shi har na shanin Allah. Al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kiyayi da abubuwan da jahilai suke fada, suna nuna wai ƙauna wai salihin mutane suke. Na ji wani, ban san ko yana da taba hankali ne, ce ko aljanna ne Shehu ya ce fita ciki zai fita, amma bayan Allah ya sa shi a cikin aljanna. Shi Shehu ya ce fito cikin aljanna shiga wuta, to zai je. Na gan waɗannan ko ba shi da malamai, ko ba shi da addini, ko ba shi da ƙungiyar da yake ciki, al'umma suke ce shi. Kalman izgiri ne da addini. Wannan kalmomin kamar izgiri ne. Barantana yana jinjina kansa zuwa Tijaniya da sauran abin da yake takama yake da shi. Ya kamata manyan sufaye masu yin zikiri da salati don Allah su kama nu waɗannan yaran, kalmomin su ya fi sama da ƙasar nauyi. Wannan izgiri da addini ne, kin Allah ne, wannan wasa da addinin Allah ne, kafirci ne, kalma ce wanda ya fi sama da ƙasar nauyi. Allah zaka masa izgiri, Allah zaka ce ya sa ka aljanna ka ce ba ka so, shi Shehu ya abin da ya Shehu shi ya ce shi za yi, kuma kana dawa musulunci, kuma kana dawa musulunci, mu menene shehi matuku? Saboda haka da wani yaro kuma yanzu yana nan yana faɗa cewa shehin Allah ne, da abubuwa da na shirme wanda ya kamata bayan Allah su fita su ja birki akan waɗannan da suke waɗannan abubuwa, shi zai fi masa alheri duniya da lahira. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Wata ‘yar mu ta tambaya cewa mace wani sallah za ta rama in tana cikin gina al'ada. Mai gina al'ada ba ta yin sallah kuma ba ta ramawa. Ba ta yin sallah, ba ta ramawa. Shi dai ginin ya saya, in ta yi wanka shi ta yi sallah. In ginin ya saya ta yi wanka shi ta yi sallah, amma ba rama, ba rama sallah. Mai gina al'ada da mai ginin biki suna cikin wannan halin, ba sa yin sallah, ba sa ramawa. Shi da alaman sun sakaci, gini ya saya suka yi sakaci ba su yi wankan da wuri ba, suke ta shirmin su, to wannan ne ta yi wankan kuma ta rama wannan da ta yi sakaci a kai, shi ma shi ta hada da tuba. Allah ya samu dace. Ta da ta tambaya cewa suna zama da mijin fiye da shekara 10, amma ba abin da yake gaban mijin shi zargi, da zargi har suke ya shiga ciki. Farko dai tsakaninki da Allah ban ji nasa ba. Duk abubuwan da kake ganin kina yi na kawo zargi, ki bar su. Saboda zancen waya bayan da za a yi kawai mutum zo yi zargi ba tare da ya gan wata alama ba. In kina zaune kina gan cewa baki saba ma Allah ba, baki yi ba, to ki kira danginsa, ki kira danginsa ki ce ya zo ya gaya ma dalilai mai ƙarfi ko ya daina zargin ki. Saboda na zuba da mutunci ne, kuma kage ne, wannan karya ne, zai taba mutunci gidanki, taba mutuncin 'ya'yanki. Samu a cikin waɗannan wutan a can sa fitilu. Saboda haka ya saya in dai har gaba Allah kin san baki wani komai. Kuma kina da wasu laifukan da kina ganin kina mangan da mazajen mutane ko da ba zina ake ba, to ki daina, ki yi tuba, ki yi nadama. Saboda zina ba kyau.
Zina ko aikace ko surutu ko yin magana da mazaje mutane bai kamata ba. Rabuwa auren ba shi da wani amfani. Tunda kina son zama da shi, shi kuma yana so ya zama da ke, ba shan rabu ba. A yi maganin abu, a nemo manyan mutane, waliyanki da waliyansa, a zauna, ya kawo dalilin da yake tuhumanki, kai kuma ya kawo dalilin. Amma bayan da za a yi, to shi ba mahaukaci ba ne kullum ringa ce yana zargi ki ba tare da wani dalilin da ya gani ba. Allah ya sa mu dace. Akwai tambaya ya Aisha Hafsa ta yi cewa janaba ya same ta, amma ta tashi da safe tana so ta yi wankan, shi gini ya zo mata. Za ki yi hankura nan gini ya ɗauki, sai ki wanka ɗaya da niyya biyu. Wanka ɗaya za ki yi amma kudurta niyya guda biyu. Amma kar ki wankan shi da gini ya ɗauke. Sai ki niyya a zuciyanki akan niyya da wannan janaban da wannan kuma da ginin al'ada, yi niyya cewa wankan suke yi, amma wanka ɗaya za ki yi da niyya biyu. Allah ya sa mu dace. Wanda ta tambaya cewa wani ina sai aure ta, ita za ta zo na biyu, ita za ta zo na uku. Wannan wanda yake sai aure ta yana da uwar gida, yana da wanda yake binta, to ita budurwa ce, amma miji ya sa mata shirci cewa ba morewa za su yi ba, za su haihu da wuri ba. Shi shekara 2 ko shekara 1 ne ba fahimci abun ba, sannan ta haihu, saboda shi baya sai tara yara, yana so yi tarbiyya mai inganci, shi maraya ne. Wanda yana jin tsoron Allah, shi maraya wa yake kula da shi har ya zama yana da mata guda uku? Bai na so maraicin ba ne ya mutu, wa zai kula da, wa ya kula da shi har ya samu mata guda uku? Allah ne zai nuna masa yadda yake da wayo. Kar ki jefo kanki a cikin abin da ba za a yi ba, ke baki taɓa haihuwa ba. Kin shiga ciki za a wuce shekara 3 ma ba, shekara 2 ma ba zai yarda haihuwa, tunda yana shakka sha'anin Allah, arzikin Allah da tarbiyya. Ko yara nawa ne ai zai iya tarbiyyanta da su. Tarbiyya ai ba ci da sha kawai ba ne. Saboda haka waɗannan masu shakka kan kudurar Allah a rabu da su. Turawa ne, tunanin turawa ne. Allah shine mai ji, shi ba maraya ba ne. Me yasa har yana da mata guda uku? Ba marayan ba ne yadda ki gaya mana. Allah ba shine mai ciyarwa ba. Yake budurwa ba ki taba san ko zaki haihu ba za haihu a kafa ma shirci kafin ki aure. Don kina son aure, ki zo ki zauna kuma babu auren, babu zaman lafiya. Ni dai ba zan ba da wannan shawaran ba. Dai na so ku yi auren, ku yi auren kuma ku haihu. A haihu, an haihu wannan daga baya za ku iya tsarin iyali za ku yi. Amma daga shigowa ce ba za a haihu ba, wannan tashi hankali ne. Kar ki yarda da wannan rayuwa. Dan uwanmu da ya tambaya cewa ya tashi da asuba ga sanyi, to zazzabi ya kama shi, ba zai iya alwala ba, zai iya tayammum? Dai ba zai iya ba. In ya yi alwala zai cutu, ya yi tayammum shi ya yi sallah. Kada bai lokaci ya wuce masa, tunda rashin lafiya ne kuma ya yi zai cutu, yi tayammum yi sallah kan lokaci, daga bayan waye gari shi ya wanka, ba laifi akan wannan. Wanda ta tambaya cewa tana da kishi, shin akwai addu'a da za a yi? Addu'a Allah yana jin Hausa. Yayin da kika azumi ko ki sujjada, ki ce Allah ya kare ki da munan kishi. Bayan ware wani addu'a bana don mai kishi. Kishi aslan munkari ne, sabo ne, hasada ne, tashi hankali ne. Macen da take da kishi ba za ta samu kwanciyar hankali ba a rayuwanta, saboda ya ƙunshi hasada da kuma mummunan tabi'a da adawa da yan uwanta da rashin tausayi. Mai kishi mai hasada ne. Saboda haka ta yi tuba, ta gaya wa Allah cewa Allah ya shirye shi, musamman tana sallar nafila cikin sujjada ta yi addu'a. Ba haka rayuwa ba za ta gama lafiya ba, tunda take faɗa mijin ya tashi yin aure ba ya sa ba shi ta haukace da mummunan kishin da take da shi, kuma bata da lada ciki, asara ce da tabewa da rashin hankali. Saboda haka bai kamata mace ta sa wannan a gabanta.
Ita wace ce ba ta so a mata kishi? Tana kalla kan mai duk duniya baki ɗaya a yi mace ɗaya ɗaya ne ko me take so abin da Allah ya halatta ita ki so ta mai da shi ɗaya, kuma ta san kare take yi gidansu ba su aure. Wannan mummunan kishi na za ta tafi da su. To ba wani addu'a da ya a saye, ita dai ta ringa addu'a. An gama kira sallah ko da Hausan ta yi, bayan in ta yi Allahumma rabba azida wata ta mata. Ta roki Allah cewa Allah ya kiyaye ta, Allah ya kare ta da wannan tabiyan banza. Amma kuma zance cewa mijin yana luwati, in ta tabbata yana luwati, to a nemi mutanen sa da kai shi a tattauna. Saboda luwati Allah ya taba halaka da duniya kan luwati. Farko dai zai jawo muku cuta da ba za ku gane ba. Masu luwati suna da cutuka daban-daban, cutuka sanyi, cutuka na sida, wanda cutan da ba warkewa ba a rayuwa. Kuma babban sabon Allah ne. Ba zance kasuwanci ake magana ba. Ki gaya mata cewa wai kasuwanci tana kasuwancin banza, kasuwancin wofi. Mutum yana saba Allah kin ce amma ana ciyar da ku. Yana da abin da yake ciyar da kasuwancinsa daidai ne. Sabon Allah yake yi. Ya yi tuba a zaman bai tuba a nemo manya a sa shamaki a tsakaninku. Don mai luwati ba abin da zai kawo muku ba gida. Mai luwati shaninsa daban ne. Cutuka tattare da kuma da sabon Allah. Za zai ba daidai ba. A yi ƙoƙari da a sa ya yi tuba. In ya yi tuba sai ku zauna. Ko mutum shirka yake ya yi tuba sai a zauna. Amma bai tuba ba kar a zauna. A gan cewa an hawala ya daina abin da yake. Allah ya samu dace.